Ɗan uwa, mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu ƙara cewa alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu ce alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala a bisa ni'imar samuwar manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallama. Muna gode wa Allah a bisa ni'imar samuwar Shehu Tijjani ta'ala anhu ardahu annabi. Muna gode wa Allah a bisa ni'imar samuwar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Mun gode wa Allah a bisa ni'imar samun musulunci da imani da ihsani da muka yi a ƙarƙashin jagorancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da jikansa Shehu Tijjani radiyallahu da khalifansa Shehu Ibrahim. Wannan shugaba da muke gani a zaune a nan khalifa ne daga cikin khalifofin waɗannan da muka ambata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da yake cikin wato rayuwa irin wadda kowa zai iya ganin shi da mutumin kirki da mutumin banza, kamun ya koma cikin rayuwa ta haske wadda sai waɗanda Allah ya zaɓa za su iya haɗuwa da shi, shi kaɗai ne. Amma da ya koma rayuwa cikin haske sai ya zama da yawa. Harshe yana cewa ta sattara fil albas fal kaunu kulluhu mazahiru albas bi hadha al mukhassas. Wallahi wannan shugaban namu da ke zauna ne yana daga cikin rigunan nan na manzo
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda waliyai shehannanmu suke cewa manzo Allah kan bayyana wa bawa da riga daga cikin rigunan da ya ga daman ya bayyana da shi. Amma ladabin da ake so ka yi, ka faɗe shi da sunan rigar da ya bayyana da ita, kar ka faɗe shi da wani suna daban, za ka haifar da rigima. Amma kai ka san me ka gani, to ka faɗi sunan rigar kawai. Sunansa Sheikh Adam Gogori, hafizahullah wa ra'ahu.
Amin.
Wa adama marqahu.
Amin.
Wa tawalla umurahu zahiran wa batinan.
Amin.
Wallahi waɗannan su ne suka yi gwagwarmayan faila, ba wahalar da basu sha ba, ba mummunar kalmar da basu ji ba. Duk izaye duniyan nan wallahi sun gani, amma basu bar Shehu Ibrahim. Kuma shekarunsu ya ja, ga tsufa, ga girma, ga rashin lafiya, amma zuciyar tana nan yadda take tunda. Mu ne muke kallo mu ce kash ka gaji, rashi bai ji ya gaji. Muka yi mu ce ka tsufa, ya ce wallahi yadda kuke haka nake, saboda zuciyar tana da ƙarfi. Waɗannan su ne halifofin Shehu Ibrahim. Tare suka yi ta gwagwarmayan yaɗa faila da su maulan mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu ardahu. In kana jin kasuka irin tsofaffin kasuka shekaru 30 40, zaka ji muryarsa a ciki, zaka ji irin jawabansa. Kuma idan ya buɗe baki ya magana yanzu zaka ɗauka har yanzu da ƙuruciyarsa, muryarsa ba ta canza. Saboda haka mu shi yasa na ce mu gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Allah ya ba mu kyakkyawan zaton da a cikin zaton mu har muka zaƙulo irin su, kuma muka fahimci gwargwadon abin da Allah ya sa muka fahimta na baiwar da Allah ya musu. Waɗannan ba albarkar da ba su samu ba. Gaisawa da su, da ganin su, da cin abinci da su, da neman albarkar su za ta sa ka samu abin da su suka samu a ciki. Saboda manittasala bil muttasili muttasilu, duk wanda isadu da wanda isadu wallahi shi ma ya sadu. Kuma biyayya suka yi har suka kai inda suka kai din. To muna roƙon Allah, Allah ya ba mu albarkacinsu, albarkacin hidimar da suka yi shehu, da kuma ziyarce-ziyarcen da suka riƙa kai masa, da ganinsa da suka yi, da gaisawa da shi, da binsa sallah da suka yi. Allah ya sa mu samu wannan albarkar. Kuma addu'arsa karɓaɓɓiyar addu'a ce.
Yana cikin mutanen da in suka ɗaga hannu suka yi addu'a Allah yana karɓa. Saboda haka akwai abubuwa da yawa dan yana zaune su bayin Allah ba su ka ringa yaban su a gaban su. Wannan na faɗa ne dan ku san wane ne. Amma in na ce zan shiga cikin abin da gwargwadon abin da ni na fahimta, dan ba zan iya fahimtar shi ba duk. Amma gwargwadon abin da ni na iya fahimta, in na ce zan faɗa, to za ku ɗauka bambaɗanci ne dan yana zaune. Kuma ba daɗi mutum yana zaune ka riƙa yaban shi. Amma in Allah da in ya tafi zan gaya muku wani abu gwargwadon abin da na sani. Allah ya ba mu albarka.
Amin.
Allah ya saka musu da alkhairi. Dama mu ne ya kamata mu ziyarce su, amma sai ina ciki, ina kwance ma yadda ka san mafarki. Ina laliban alheri duk inda yake, kawai sai aka ce min ai ga, na ce shikenan, alheri ya zo. Wallahi sai na tashi ina kwance, aka ce min ai ga shi ma wanda ya faɗa bai san shi ba. Na ce to gani nan fitowa. Wallahi Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ja mana kwanansa, ya ba mu albarkacinsa. Duk abin da kuka ga ana yi ɗin nan a ƙarƙashin kwaltar da suka yi ne. Wallahi ba dan su ba hanyar da wuya ta iya biyo mana. Sun faffasa duwatsu, sun kakkarya ƙayoyi, sun toshe ramuka. Wallahi duk wani maciji sun kawar da shi. Hanyar kawai muke bi mu yanzu. Amma wahalar hanyar waɗannan su ne suka sani. Sun sha wahalar ƙabalu, sun sha wahalar zikiri, sun sha wahalar faila, sun sha wahalar tarbiyya, sun sha wahalar zuwa Kaulaha. Mu kuma yanzu ka gani sai ma mutum ya makala hoto ma yana yawo, ba wanda ya dawo da shi. Su da carbi ma ka riƙe wahala suke sha. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Masha Allah. A Maulana.
جزاكم الله خيرا.
Alhamdulillah. Masha Allah.
وجزاكم خيرا.
Amin.
وطول لكم عمرا.
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai mu ce alhamdulillah.
Da manya kuka zauna a rana.
Ƙara cewa alhamdulillah. Ku daɗa cewa alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Manzo Allah yana cewa almuminu mir'atul mumini. Wato mumini madubin mumini ne. Yanzu in ka duba madubi, wa za ka kalla a ciki? Kanka za ka kalla. Da shi Shehu Mansur, Allah ya tsawaita mana rayuwarsa.
Amin.
Saboda yana da kirki ne har ya zama yake ganin kirki a wajen Adamu Gogori. Saboda shi mai kirki ne, almuminu mir'atul mumini. Kamar yadda in ka duba madubi ba abin da za ka gani a ciki sai kanka, kai da ka duba cikin madubin. To wannan duka husnul zanni ne, kyakkyawan zato ne yake yi ga bayin Allah, saboda shi bawan Allah ne na kirki Wanda yake ya samu matsayi a gun Allah Tabaraka wa ta'ala. To kamar yadda ya faɗa, ni ma ɗin ba zan so ya zama na faɗi abubuwa waɗanda suke na hususiyar shi da makamominsa a gabansa ba, amma a wasu wurare nikan faɗa. Kuma na bayyana cewa tun da na taɓa jin lafazinsa a kasin ma, to na san wannan bawan Allah yana daga cikin waɗanda Allah ya zaɓa, Allah kuma ya yarda da su. Na daɗe ina gurin cewa in kawo ziyara wannan zawiya tasa mai albarka, to amma Allah yana cewa ma ta sha'una illa an sha Allah. Abin da muka so ba shi yake yiwuwa ba, sai abin da Allah ya so. Kuma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa muradi muradul haqq. Wai muradin sa shi Shehu ya ce muradin Allah, duk abin da Allah yake muradi shine muradinsa. Wal abdu kal qalam, bawa kaman alƙalami yake. Yanzu alƙalami don ka aje shi shekara yana rubuta ko da harafi ɗaya?
La.
To in ka ɗauka kuma kana rubutu da shi fa, zai ƙi rubutawa? Zai ce a'a, ni ba zan rubuta ba, ba na son rubutun nan. To haka tasarrufin Allah yake ga bawansa. To yau haka kawai ina ce lallai zan zo wajen Shehu Mansur ya zama mun sadu na yi ziyara. To sai aka ce aiko lallai yana Ghana. Sai na ce to ko da yana Ghana ɗin, ko a gaban Ghana yake, sai na zo zawiyar tasa na ziyarta, ai ba za a rasa wani daga cikin almajiransa, muridansa, khadimansa ba. Sai in ban mai sallahu to cewa do Allah duk sanda ya dawo ya ba shi labari da cewa Adamu Gogori ya zo bai same shi ba. To kaga da yake da kyakkyawan niyya aka zo, ko muna zuwa sai aka ce mana yana nan. Niyyatul mu'mini la tata'allaqu bi ma'dumi. Niyyar mumini ba ta rataya da abin da yake Allah ba zai yi masa ba. Amma kad'an ba mu zaci mu same shi ba. To saboda haka ku ina yi muku murna cewa kuna tare da bawan Allah. Kuma kusanci da shi kar ya hana ku ga darajar da Allah ya masa, da martabar da Allah ya masa, da khususiyar da Allah ya masa. Ina fata Allah ya tsawaita mana rayuwarsa.
Amin.
Allah yana daga waɗanda addini kansa da ɗariƙa da faidar Shehu Ibrahim suke alfahari da shi. Don kullum cikin taimaka musu yake, ko yana gida ko yana cikin ɗakinsa, kai ko bacci yake. Tunda da waɗannan niyoyi ya kwanta, to cikin taimakon addini yake da ɗariƙa da faida. Kuma wannan sumuni da na karanta mai albarka, an karanta shi ne da niyyar dukkan buƙatunsa na alkhairi Allah ya biya masa.
Amin.
Dukkan abin da yake nema na kariya daga sharri Allah ya kare shi.
Amin.
Ku kuma da kuke tare da shi Allah ya ƙara muku albarka.
Amin.
Don kun samu albarkan, amma ana neman ƙari. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. To muna fata Allah ya ƙara muku alkhairin da kuke ciki.
Amin.
Albarkar manzon Allah Albarkar sahabban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Albarkar Shehu Tijjani.
Radiyallahu ta'ala.
Albarkar sahabban Shehu Tijjani. Albarkar Maulanmu Shehu Ibrahim.
Yes.
Albarkar sahabban Maulanmu Shehu Ibrahim. Albarkar dukkan salihan bayin Allah da waliyan Allah da mala'ikun Allah. Kuma an karanta sunan duk wanda yake tare da shehi na Allah ya lamunce masa zuwa aikin hajji ba taɓa yi ba.
Amin Shehu.
In kuma ya taɓa yi, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya lamunce masa ya koma miraran wa takraran.
Amin Shehu.
Duk wanda bai taɓa yin aikin umra ba, Allah ya lamunce masa ya yi.
Amin.
Kuma ya taɓa yi, Allah ya lamunce masa ya koma miraran wa takraran.
Amin Shehu.
Duk wanda bai taɓa zuwa Madinatu Kaulaha ba, Allah ya lamunce masa ya je.
Amin.
Wanda kuma ya taɓa zuwa, to Allah ya lamunce masa ya koma miraran wa takraran.
Amin Shehu.
Duk wanda bai taɓa zuwa Fas birnin Shehu Tijjani ba, Allah ya lamunce masa ya je.
Amin Shehu.
In ya taɓa zuwa kuma Allah ya lamunce masa ya koma miraran wa takraran.
Amin Shehu.
Allah.
Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana imani.
Amin.
Allah ya ƙara mana imani. Allah ya ƙara mana imani.
Amin.
Allah ya ƙara mana son Shehu Ibrahim. Allah ya ƙara mana son Shehu Ibrahim. Allah ya ƙara mana son Shehu Ibrahim. Mu karanta salatul fatihi uku, kowa ya kulle buƙatarsa na alkhairi da niyyar Allah ya biya albarkar Shehu Ibrahim. Salatul fatihi uku. Idza ja'a kafa uku.
Amin.
Da ku da suka saka na niyyar alkhairi, Allah ya ba ku nasara a kai.
Amin Shehu. Amin Shehu.
Wannan makaranta, wannan zawiya, Allah ya tabbatar da su.
Amin Shehu.
Allah kuma ya dawwamar da su.
Amin Shehu.
Allah ya dawwamar da albarkar su.
Amin Shehu.
Albarkar Annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Albarkar Shehu Tijjani.
Radiyallahu ta'ala.
Albarkar Shehu Ibrahim.
Yes.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Amin Shehu.
Amin. Amin. Amin.
Ila fi kafa uku uku, Allah ya zaunar da ku lafiya.
Amin Shehu.
Zaunar da ku lafiya.
Amin Shehu.
Allah ya kare ku cikin halin gida da halin tafiya.
Amin.
Albarkar Shehu Ibrahim.
Amin.
Amin. Innal ladzina amanu.
Amin.
Amin Shehu.
Amin.
كان البحر
Amin Shehu.
أنت فد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحي إلي أنما
Amin.
ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Amin.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وإبراهيم وآل عمران على العالمين.
Amin.
ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
Amin.
Amin.
Allah tabaraka wa ta'ala ya sake kuma kaddara saduwar mu.
Amin.
Allah ya sa ba wannan shine ƙarshen
Amin.
Amin Shehu.
Ya kaddara saduwar mu fil mustaqbal din mu.
Amin Shehu.
Amin.
Barkan Maulana Sheikh Ibrahim.
Radiyallahu ta'ala.
Sai kuma aya da za a yi izini ga dukkan waɗanda suke a wannan wuri a riƙe karanta saboda halin da ake ciki na firgici da tsoro. To in mutum da yana karanta duk a inda yake, Allah zai sani shi, ko halin zaman gida ko halin tafiya. Shine fallahu khairun hifza wa huwa arhamur rahimina. 313. In mutum ya karanta shi da safe, to duk bala'in da zai faru da rana ko a gida yake ko a wani wuri yake, Allah zai tsare shi ya kare shi. To in kuma ya karanta shi da yamma, wallahu khairun hifza 313, duk bala'in da zai faru cikin dare Allah zai kare mutum, kowane irin bala'i ne. To an yi izini kuma kowanne kuma an yi masa izini ya yi wa wani izini, izini ne mutsalaki.
Na'am Shehu.
Yawwa, da yara da manya da maza da mata duk a riƙa karantawa saboda halin da ake ciki na fitintunu iri-iri, waɗanda ba a zato da waɗanda ake zato, duk ana cikin su.
Na'am Shehu.
An yi izini a riƙa karanta wannan. Fallahu khairun hifza wa huwa arhamur rahimin. Yawwa.
Allah ya saka.
Sai a cika mana addu'a akan wannan. Amin.
Amin Shehu.
Amin, amin. أختم لنا الدعاء، أختم لنا الدعاء. إنما يتقبل الله من المتقين. قد تحققنا وتيقنا أنك من المتقين. To shi zai cika mana addu'a, kowa ya kulle bukatunsa na alkhairi.
يا رب يا رب يا رب يا مغيثا لنا يا واحد الأحد، يا بر يا وتر يا عين المراد يا جل يا من لا له شفع كلا ولا ولد.
آمين.
أجس عبيدا وفرج كربه أبدا يا من لا شفيع له حقا ولا ند.
آمين.
أنت الغياث لكل خائف وجل يا بر يا حق يا من لا له ضد.
لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد صل وسلم على خير الورى جدد محمد آله أصحابه سند. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka.
An ba ku.